Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta. Sunana Adam Suleiman Muhammad da za mu kasance a cikin shirin da yake bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ba tare da ƙetare iyaka ba, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi tanadi. Za mu gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki na
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance na wannan rana. Ta Abdullahi, barka da wannan lokaci.
Adamu, da fatan an yi sallah lafiya kuma da fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin. Ina kai tsaye, kasan a cikin wannan makon ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Barista Abdullahi Adamu, ya yi wasu kalamai wanda kalaman suna ta samun fassara kala-kala tare da mayan masa da martani ta kowace fuska.
To kalamai ne dai yayi da ya nuna cewa a halin da ake ciki Najeriya bata shirya amfani da wannan wato sababbin hanyoyin zaɓe da kuma zaɓe mai zaman kanta ta fito da su ba na BVAS.
Kasan batu ake yake cewa kamar akwai guraren da har yanzu ma ba su da ƙarfin sabis da zai ba da damar a kai ma waya. To ta ina ake ganin za a iya cewa an shirya yin zaɓe a irin wannan yanayin da ƙasa take iya fuskanta na wadatar a ƙarancin hanyoyin shi kansa sadarwa?
To duk da wannan abu da yake faɗa dai, ita hukumar zaɓen mai zaman kanta ta riga ta ƙudiri niyya kuma ta ce babu gudu ba ja da baya wajen gabatar da zaɓe ta wannan hanyar ta amfani da BVAS.
Ka san fitar wannan kalami na shi Abdullahi Adamu, ita kanta hukumar ta zaɓe mai zaman kanta INEC ta fitar da wasu ƙa'idoji da wasu sharuɗa da take ganin kowace jam'iyya za ta bi su tare da 'yan takarar da jam'iyyun suka tsayar a matakai daban-daban.
Ƙa'idoji ne da suka shafi yadda kowace jam'iyya za ta gudanar da harkokin zaɓenta da kuma irin kuɗaɗen da kowace jam'iyya ya kamata ta kashe su da yadda ya kamata ta kashe su a lokacin da ake gudanar da yaƙin neman zaɓe.
Kasan a duk lokaci irin wannan ita hukumar zaɓe mai zaman kanta haƙƙinta ne ta sanya idanu ma akan kowanne wanda ya fito takara, ga nawa ne ka mallaka kuma nawa za ka iya kashewa akan wannan kujera da kake nema.
Mai magana da yawun hukumar zaɓen da mai zaman kanta ya ce an riga an saki waɗannan ƙa'idoji tun a jiya Alhamis. An riga an saki wannan ƙa'idoji a shafinsu na intanet sannan kuma da kafofin sada zumunta na zamani. Sannan kuma ya ƙara da cewa hukumar za ta ba da waɗannan ƙa'idoji a rubuce ga dukkanin jam'iyyu da 'yan jaridu da kuma duk wani mai ruwa da tsaki.
Kaga daga lokacin da mutum ya mallaki waɗannan sharuɗan zai iya sanya idanu akan wani wanda yake takara akan kujera ya ga nawa ita hukuma ta ƙa'idance na cewar ya dace a ce ka kashe akan ita wannan kujera.
To Adamu, ka san wannan ƙa'idoji da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da su lokaci ne dai kawai zai tabbatar mana da ganin wannan abu da kuma yiwuwarsa.
Ma ji magani kamar yadda ake cewa ko?
To duk da wannan da ake yi dai har yanzu 'yan siyasa a nan jihar Kano da ma sauran faɗin ƙasa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da abubuwan da suke gudana na jam'iyyu da suke shirye-shirye na tunkarar yaƙin neman zaɓe.
Kasan a cikin makon nan ne jam'iyyar APC ta ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Garo, tare da miƙa tutoci ga waɗanda suke yin takara na ɗan majalisar tarayya da na jiha da kuma sanata a waɗannan shiyoyi na Kano da muke da su guda uku.
Taron an ƙaddamar da shi ne a garin Gaya wanda kuma ya ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, wanda kuma aka ce ya sami taron ɗimbin magoya bayan jam'iyyar ta APC.
Akan wannan ne muka ji ɗaya daga cikin masu taimaka gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan harkokin yada labarai, wato Aminu Black Gwale, ya shigo yana cewa al'ummar wannan yankin suna farin ciki da wannan taro da aka yi.
Har ma ya ce jama'ar yankin suna cewa jam'iyyar APC ce take bin su bashi kuma sun yi alkawarin ramawa kura aniyarta idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe kamar yadda muka ji yana.
Muna gode wa Allah, muna jin daɗi. Wannan kamfen ɗin.
Na mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka dira a garin Gaya Ajingi, muna gode wa Allah. Wannan abun da aka yi ya nuna alkhairan mai girma gwamna, mutuncin mai girma gwamna, ci gaban da ya kai garuruwan nan. Mutanen nan sun fito sun nuna jin daɗinsu.
To ya za ku yi kuma da zargin da ake na cewar sojojin haya ne da kuka tara waɗanda ba wai 'yan jam'iyya na gaske ba?
To ai shi ɗan adawa ko ruwa ka waɗa maki zai ce ka tada kura. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ranar ta nuna cewa al'ummar jihar Kano sun karɓe shi. Gaya, Ajingi, Albasu sun gode wa Allah, sun ɗau alkawari, sun ce su jam'iyyar APC take bi bashi.
Gandujen ya ce amma Kwankwaso ya tara jama'a, amma kuma gashi a zahirance an ce ba ku tara waɗanda ya kamata ku tara.
Ai su duk sanda suka ga alkhairi suka suke. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan takarar da ya bambanta da duk 'yan takarkarin nan.
Ba wai ga iya Aminu Bulak Bala ne kaɗai yake tofa albarkacin bakinsa ga wancan taro da ya gudana ba, akwai Rabi Eme ya kasai sai fa kaifa wanda ya shigo shi ma da irin waɗannan makamancan jawabai na SA.
Shi kuma godiya muka jiyo shi yana miƙawa ga al'ummar waɗancan ƙananan hukumomi da aka gabatar da wannan taro a madadin mai girma gwamna kan irin yadda suka yi fitar farin ɗango domin halartar wannan taron.
Madadin mai girma gwamna da mai girma gwamnan gobe Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, muna gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, Ajingi, Albasu yadda suka fito suka yi dafifi, mazansu da matansu, manya da yara da tsofaffi, suka dinga fitowa daga gidaje suna murna da zuwan mai girma deputy gwamna dan takarar gwamnan gobe da yardar Allah. Shi yasa mai girma gwamna da deputy gwamna suka ce mu zo mu gode muku da irin wannan karramawa da kuka yi ga jam'iyyar APC, kuma kuka nuna wa duniya cewa waɗannan ƙananan hukumomi gaba ɗayansu jam'iyyar APC ake yi, kuma da yardar Allah jam'iyyar APC ce za ta ci zaɓe 2023.
Akwai waɗanda suke ganin cewar jama'ar kamar duk janyo su kuka yi, kamar aka tara su da zimmar za a ɗan ba su na goro, kuma wasu su ma an ce sun tafi suna korafin ba a bayar ba. Anya a haka za a iya kai labari kuwa?
Ka san shi mutum idan ya ga ana soyayya kullum so ike ga yadda zai bata ta. Saboda haka muna gode wa mu al'ummar wannan karamar hukuma yadda suka nuna wa duniyar cewa jam'iyyar APC suke yi a jihar Kano, kuma ita za su ba wa ƙuri'a.
Rabiu Eme ya kasai daga jam'iyyar APC a nan Kano.
To sai dai shi kuma Shamsu Mai Shadda zuwa yana bayanin irin shirin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi na yadda jam'iyyar tasu za ta iya cin zaɓe a jihar Kano salin alin ba tare da wani tashin hankali ba.
Tun da muka zo muka yi wannan taro na 1 miliyan march aka zama 3 miliyan march, sannan kuma muka tafi Gayan Ajingi, muka je muka tara dubban dubatan al'umma. Yau mutanen nan sun yi shiru kamar babu su a cikin garin nan. Oho, ɗauka kuke yi ku kaɗai ne kuke da yawan mutane. Baba Ganduje, yanzu ne na gane plan ɗinka na yadda za mu ci zaɓe a cikin jihar Kano. Shine dalilin da sa kai wannan tunanin, kai tsinkaye, ka ɗauko matsakaicin dattijo ka sannan kuma ka sake ɗauko matsakaicin matashi Nasiru Yusuf Gawuna, ka haɗa shi da Murtala Sule Garo. Dama plan ɗinka kenan. Shine kuma ka tafi municipal, ka ce ka ɗauko mai girma Fa'iza Alfindiki, ka haɗa shi da Baffa Muntari Ishan na bayan su. Ka tafi ƙaramin hukumar Madobi, ka ɗauko mai girma Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso, kai maja da shi da Lawan Yahaya dan ma mu ci zaɓe. Sannan ka taho kuma Gwale, ka ɗauko mana Khalid, ka haɗa shi da Kwashe Kwabo, sannan kuma ga ɗan sarki na goya ban su baya. To wannan shine plan ɗinmu na cin zaɓe. Duk ƙananan hukumomin nan da kake gani, 44 local government, haka mai girma Dr. Yusuf Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tattara matsakaitan matasa da kuma matsakaitan wato dattijai, domin me ko a yaƙi sai kaga masu ba da basira dattijai ne.
Da bayanan na Shamsu Mai Shadda, ɗaya daga cikin 'yan sha'adawun tafiyar Gawuna Garo, za mu leƙa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, inda za mu ɗauki kalaman Hajiya Aisha Tambura daga jam'iyyar ta NNPP.
Ta cewa take ai wancan taro ma da ake kirarin an yi an cika mutane, ta ce an yi ne za a biya mutane, kuma ta jiyo wasu na kokawa cewa akan ba a ba su haƙƙin nasu ba.
Ya ce zai tara mutum miliyan 1 a jihar Kano. Mu kuma mun ga ko da ita tara mutanensa ba su kai mutum 200 ba. Ban da ma mutanen da aka dinga yo haya suka tafi suna kuka, wasu suna cewa ba a ba su abinci, wasu suna cewa 2,000 aka ba su, wasu suna cewa 1,000 aka ba su, wasu ma sun ce ba a ba su ba.
Amma kuma ba adawa ba ce, an ce faɗan hamayya daman ko ruwa ka faɗa sai ya ce ka ta da ƙura.
Ba wani hamayya, me za a yi hamayya da jam'iyyar da ba ta da nasara? Ai mu ba ma hamayya da APC, tsintsiyar tsiya ai ta riga ta gama a jihar Kano.
Har fa kalubalantar jagoran Madugun Kwankwasiya ya cewar in shi ma yana da takama da farin jini ko magoya baya yayi irin wannan taron.
Wane shi da ya ja da madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya? Ai ba ma a jihar Kano ba, a duk duniya babu ɗan siyasa mai tawaga, mai jama'a, mai tururuwar jama'a kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To a gani a ƙasa mana, an ce in ana biki a gidan sukari ya ce magani.
Bayan gani a ƙasa, ran da suka yi taron a Gaya suka tara mutanen ko 200 ba za su yi ba. A ranar muka aka taro a mazaɓar Ƙaura Goje, aka yi taro, aka tara tururuwar tawagar jama'a. Duk inda muka dosa a jihar Kano ɗaga mana hannu ake, mun tsaya a
Amma dai sun ce ko kwatan nasu bai yi ba.
Wani kwatan nasu? Daga titin Ahmadu Bello Way ba mu kai mazaɓar Ƙaura Goje ba sai da muka samu awa 2.5 akan hanya saboda tsabar tururuwar tawagar jama'a inda ake tara Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Hajiya Aisha Tamburawa, ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano.
To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar mai kayan marmari, inda za mu saurari kalaman Muji Sigam Jingau.
Wanda ya shigo yana kira ga jagororinsu na jam'iyyar tasu kan a yi ƙoƙari a rarrashi Adam A. Adam ɗan sarauta Rimin Gado da ya zauna a jam'iyyar tasu. Ko me dalili nasa na wannan koke? Ga miji.
Muna kira da Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam. Muna kira da mai girma Alhaji Nuru Usaini President. Muna kira da mai girma Alhaji Sagiru Koki, dan takararmu na tarayya na karamar hukumar Birni. Duk da mun ji kuna kokawa akan menene wannan koke-koken da ake yi. Wannan bawan Allah wani Rabul Adam A. Adam matashi ne, mutumin kirki ne, wanda Alhaji Nuru Usaini ma da Sagiru Koki sai da suka ce a kafa kwamiti duk yadda za a yi aje a rarrashi wannan mutum, aje a binkita menene abin da yake faruwa, har su aure tiranci mutanen da suke katobara kafafen yaɗa labarai suke zuwa suke tunkara wannan mutumin, har suke zuwa masa da wasu maganganu. Ba wa'annan mutane ya kamata ya ba. Wani Rabul Adam A. Adam jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya nan ya kamata ya zauna a
To amma tun da kun yi wannan kiran, kunnuwansu har yanzu sun amsa karɓar koken naku, ko haƙura mana.
Wannan magana da nake gaya maka, wa'annan mahukuntan da na gaya maka su ne suka ce lalle lalle a gaya masa iya haƙuri, kuma sun karɓi lambar wayarsa, kuma sun karɓi adireshinsa, za a je har gida a same shi. Kuma ƙungiyar mu ta NNPP Rundunar Adalci Media Forum ita ma za ta zo ta ziyarce ka, kuma za ta rarrashe ka, ita ma za ta gaya maka manufofin wannan tsarin. Kai wa Allah, kai wa Annabi, ka zauna a wannan tsarin.
A daidai lokacin da Muji Sigam Jingau ke yin wannan kira, shi kuwa Suleiman Ibrahim daga mazaɓar kan Karofi zuwa yana sanar da dukkanin magoya bayansa cewa su daina wani kokwanto, domin shi fa har yanzu yana nan a cikin jam'iyyar NNPP ba canji.
Mutane da suke cewa ina tafi jam'iyyar APC ko kuma ina jam'iyyar PDP, so na riga na gama tattaunawa da kwamiti na zartarwa wanda suke taya ni shawarwari a siyasance, tunda abin nan ba zai da ka ake yi ba. To saboda haka duk wanda yake wani kokonto, ina cikin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi.
Jam'iyyar taku ta NNPP baka ganin cewa jam'iyya ce da take cike da ƙalubale, duba daga jam'iyya mai mulki ga kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP? Wannan kana ganin ba su ishe ku ƙalubale ba? Kana ganin jam'iyyar ku za ta iya kai bantanta kuwa?
Kayan ƙalubale ake nema a rayuwa. In babu ƙalubale ai ba za a iya rayuwa ba. Duk mutumin da zai yi rayuwa sai ya samu ƙalubale a rayuwarsa, sannan zai tabbatar da cewa yana rayuwa. To saboda haka wayannan abubuwa ni da nake gani a yanzu na nasara ne. Kan Karo daga baki ɗaya suna ganin kamar cewa babu wata tafiya, babu wani wanda zai iya wani organization mai ƙarfi face wannan tsari da na ɗauko a yanzu haka.
Suleiman Ibrahim kenan mai lakabin Ciyaman DZ daga mazaɓar kan Karofi a cikin yankin ƙaramar hukumar birnin jihar Kano.
To Adamu, da wannan bari mu sake dawayya cikin jam'iyyar ta APC, inda muka jiyo wasu daga cikin shuhada'un jam'iyyar irin su Dini Falalu Fage, wanda ya shigo yana kira ga mutanen Kano ta Kudu da cewa lallai su zaɓi Kawu Sumaila a matakin sanatan Kano ta Kudu, kuma gashi Ko me yake faruwa?
ɗan jam'iyyar APC.
Muna jan hankali da jam'iyyar mu ta APC a wannan gabar da ake yawon kamfen ɗin nan, ya kamata kowa ya inga kamfen ɗin shi shi kadai. Ba yanda za yi al'ummar Kano ta Kudu suna yin Gawuna da Murtala sun yadda za su zaɓe su a gwauna, kuma wani mutum ya shiga rigar su a tafi kamfen ana yawo da shi, a nan lokacin za a ɓata wa al'ummar Kano ta Kudu, su dawo su ce ba za su yi Murtala da Gawunan nan ba, inda wancan sanatan bai amfana musu ba, ba sa tare da shi, kuma sun yi alkawari bana sai sun canja shi.
Wai kai dan wace jam'iyya ne Dini Falalu?
Ni dan jam'iyyar APC ne mai yin Murtala da Gawuna a gwauna.
To ina ruwan biri da gada, tunda dai baka son ka yi wancan sanata, mai isa sai ka ƙoƙarin shafa masa kashin kaji?
To a kan me mu zai shafa wa 'yan takararmu kashin kaji? Ana gaya ma al'ummar Kano ta Kudu Kawu Sumaila suke yi, kuma ya shigo tawagan mu aka je wannan gayar. Ina tabbatar ma ana Kano sai suna sai an canja a Kano ta Kudu. Ina tabbatar wa mai girma dan sarki jikan sarki, wannan kirari da kai ka faɗi sunan Abdurrahman Kawu Sumaila, mu masoya Kawu muna godiya da abin da kai muna, saboda wannan kalmar ta tabbatar duk ɗan APC zai zaɓi Kawu a Kano ta Kudu.
Dini Falalu Fage kenan daga jam'iyyar APC. Sai dai fitar kalaman nasa babu wuya sai muka karɓi takwaransa shi ma Ɗanlami Baban Kwamanda, wanda yake ɗauke da makamancin waɗannan kalami.
To shi kasan Ɗanlami Baban Kwamanda fitowa ya da mamakin yadda a wajen wancan taron ƙaddamar daga takarar Gawuna Garo ya ji al'ummar yankin Kano ta Kudin suna ihun sai Kawu Sumaila. Ko me yasa?
Abin da zai baka mamaki zuwan mu Kano ta Kudu ɗin nan, al'umma ana ta sai Kawu, sai Kawu, sai Kawu. Sai na tuna, shin wai APC ita ba ta dan takara ne ko APC su ba su tsayar da kowa ba? Aka ce Kabiru Ibrahim Gaya. Yanzu Kabiru Ibrahim Gaya, na rantse maka da girman Allah, local government duk gaba ɗaya na shiga local government ɗin Kano ta Kudu, wallahi ban ga wani mahaluki da ya ce shi wai Kabiru Gaya zai ba. Wannan wani irin lalacewa
Anya ko a ce dan siyasa guda a ce bai da magoya baya kuma ma sanata guda?
A'a, wato ka gane akwai yaudara a siyasa, akwai kuma 'yan totorito. Wa'annan sanatin shine dan totorito shi Kabiru Ibrahim Gaya, ba don wani abu ba. Yanzu kaga a baya ma fata yawan shi a gidan jajaye yake, amma haka ya gudu daga gurin mai girma Rabiu Kwankwaso, haka iyo Malam Ibrahim Shekarau, haka ya gudu sai ya yi wa Ganduje wannan.
Amma wai duk abubuwan da ya na biyayya ga gwamnatin jam'iyyar APC ya dawo ya haɗe da gwamnatin Gandujiya ya bar 'yan bakwai ɗin can da suka fara G7, shikenan ba za a yaba masa ba kuma?
Wannan ma ba daidai ba ne, cin amana ne ina 'yan bakwai. Saboda haka al'umma kuma za su ci amanarsa shi ma a Kano ta Kudu.
To tun da kai ba dan Kano ta Kudu ba ne, ka bar mutanen yankin mana su yanke hukunci.
Ita kuma ranar da iyayenmu suke a ciki kuma ya za ka yi mu?
Yayin da Ɗanlami Baban Kwamanda ke wannan jawabi, shi kuwa takwaransa Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kodu. Yayin da Ɗanlami Baban Kwamanda yake wannan jawabi, shi kuwa takwaransa Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kogo, sarkin yaƙin Abdullahi Abbas, cewa yake yi wajibi jam'iyyar APC ta dinga janyo matasa masu tausayin jama'a.
Kamar irin su Auwalu Yahaya Ɗorayi.
Lallai mun yi kira a dawo da Auwalu Yahaya Ɗorayi cikin wannan jam'iyya ta APC. To ranar da 1 miliyan ɗin nan, in ka ga tawagar da ya ja da al'umma, mata da maza, ga banoni, ga billboard, ga fastoci, aka tafi wannan taro, lallai dole ne mu masa jinjina. Sannan kuma
Hakan yana nufin a cikin jam'iyyar ba wanda ya ba da gudunmawa mai nagarta kenan irin tasa?
Ai kowa yana ba da gudunmawa irin tasa, kuma shi ma daidai tasa ya bayar.
Me yasa sauran ba a yaba musu ba?
Ayo, kowa abin da na hango ba shi zan zo in faɗa ba, ai ba zan yi shaftin gizo ba.
Sauran duk ba su yin ba kenan, ko kuma baka gani ba?
Yadda kaga haka rana ina gaya maka, lallai dole mu ƙare masa jinjina. Wannan taro na Gaya da Ajingi da Albasu, lallai taro ya kan kama domin ya ɗebi motoci, an yi tafiya ta gaske. Lallai Gawuna ka ƙara riƙe Auwalu Yahaya Ɗorayi. Mai girma ɗan sarki jikan sarki warkin bushiya mai hana ƙulli, ka riƙe Auwalu Yahaya Ɗorayi hannu bibbiyu, domin jarumi ne, matashi ne mai kishin al'umma, mai son ci gaban al'umma. Kuma Nasiru Gawuna gobe ya zama gwamna da yardar Allah da shi da Garo. Wallahi da ina da zundumemiyar dama, in ka ga taimakon da zan yi, ni kaina sai ka ji ana ba da labari na.
Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kogo, sarkin yaƙin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas.
To shi kuwa Lawan Abba Mai Takalmi zuwa yana mika godiya ga dukkan jagorori da shugabannin jam'iyyar ta APC kan irin gudunmawar da suka bayar wajen ganin an gudanar da wancan taro na ƙaddamar da zaɓen Gawuna Garo lafiya.
Gode wa jagorori da shugabannin jam'iyya da 'yan majalisar jiha da na tarayya da suka fito suka jajirce aka yi wannan kamfen a Gaya Ajingi na mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Suka fito da mutane jingim, aka fito aka yi wannan yaƙin neman zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Wannan ya nuna a wannan local government ɗin, idan ka ga mutanen da aka fito da su daga Ajingi, to 'yan adawa sun riga sun kare, sun tsorata, jam'iyyar APC kawai ake yi a wannan yankin.
Na zata za ku zo ku fara bawa al'ummar jihar Kano masu ƙuri'a haƙuri sakamakon kalaman da aka ce shugaban jam'iyyar ku ya furta.
Ai mai girma gwamna ya yi ayyukan alkhairi, kuma talakawa na ƙasa jam'iyyar APC suke yi. Wa'annan wanda kaga suna maganganu kawai 'yan adawa ne. Kuma mai girma Garba Kora kaga da kuɗin su yake yi yana taimakon al'umma. Jam'iyyar APC mata da maza fa yanda aka karɓe mu a wannan local government ɗin guda uku, wato dole ma duk ɗan adawa hankalinsa ya tashi, sun kwana ba su yi bacci ba. Insha Allah kafin ƙarfe 12 da Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo mun kafa gwamnati a jihar Kano da 'yan majalisar tarayyar mu da sanatoci da 'yan
Lawan Abba Mai Takalmi kenan na jam'iyyar APC. Sai dai shi kuma ɗan na Audu Gidan Shanu cewa yake mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa su koma su yi baccinsu a zaɓen shekara mai kamawa.
Domin lalle kuwa za su kawo musu sakamakon zaɓe mai kyau saboda irin ƙoƙarin da Hajiya Lami Bawa Kansiliya take yi wajen haɗa kan iyaye mata a faɗin jihar Kano.
Ina son in tabbatar wa al'ummar jihar Kano, tunda Hajiya Fatima Dala Human Leader ta jihar Kano ta gamsu da cewar Lami Bawo Kansiliya ta taimaki al'umma, kullum tana hidimtawa jam'iyyar APC, kullum burinta matan jihar Kano a fito a jam'iyyar APC daga ƙasa har sama. Muna son mu tabbatar wa mai girma gwamnan jihar Kano da Murtala Sule Galadima Garo da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ku zauna ku kwanta ku yi bacci, 2023 ga Hajiya Lami Bawo Kansiliya, ga Fatima Dala shugabar mata ta jihar Kano. Muna son mu tabbatar muku matan jihar Kano za ta fito, za su kaɗa wa jam'iyyar APC ƙuri'a, za su kare mata mutunci, kuma za su tabbatar an ƙirga an samu nasara.
Kada fa wannan maganganun da kuke yi ya zama an kafa gwamnati shekarar 2023 kuma ba a dube su ba, abin ya zo ya zama rigima.
A madadin Lami Bawo Kansiliya, kar ka mance mata ce tana yi ba dan a ɗauki wani mukami a bata ba, dan in dan tana yi dan a ɗauki mukami a bata da tuni ta daina kullun
Me yasa sai ku ringa shigowa rediyo kuna faɗa? Ba za ku bari su shi jagororin su iya gani kuma su gane cewa lallai hadimai ne ba?
Dan uwa, siyasa ake. Kwana-kwanan nan akwai gidauniyar ta ƙarƙashin jagorancin Hajiya Lami Bawo Kansiliya ke taimakon mata jihar Kano.
To kaji ɗan na Audu gidan shanu kenan na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso. To da kalaman nasa kuma bari mu sake komawa jam'iyyar NNPP.
Inda muka jiyo Alhaji Sani Sa'idu Yalo, wanda yake zaman sakataren tsare-tsare na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Fagge.
Jiyoshi muka yana mika godiya ta musamman ga Honorable Tukur Muhammad Fage, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Fage, kan irin ayyukan da ya ce yana kawowa mazaɓar tasu.
Madadina da al'umma da jama'a, muna godiya ga Tukur Muhammad dan majalisa, Honorable Dinkayi, bisa alkhairin da ya kawo mana karamar hukumar Fagge. Dan a mafarki ma ba mun tunanin zai kawo mana wannan ci gaban ba. Mai girma ciyaman ya mana masallaci na zamani, ya zamanantar mana da makarantar Alkur'ani, ya zamanan mana da tsangaya, duk da kuɗinsa a siyasa yake raya addini. To da haka muna tare da kai mai girma Honorable Tukur Muhammad, kuma wannan abin da kai Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka. Da haka wannan abin ya wuce in tako in zo, ya wuce in kira ka a waya, a'a, duniya ta ji makomarka idanta, domin kayi dan Allah kuma Allah ya nuna a duniya. Wannan shine tsakanina da kai mai girma Honorable Tukur Muhammad. Allah saka ma da alheri, kuma Allah ya kawo babban rabo, domin Allah ke ba da mulki kuma adalci shi ke tabbatar da zaman lafiya. Su wannan ya mana, alhamdulillah.
To wai wannan ayyuka ne da kake ta waɗannan maganganu?
To ai ayyukansa a fili suke, inda dan adawa ya zo mu nuna masa, daga gidan kwaiwa nan gosulan nan har Sani Yellow Street kwalta, wanda a mafarki ba mana ba. Hatta shi chairman din Ungwaggwa ya zo su jonin project ya ce bannin ƙara saboda ina da wata manufa da umman nan zan haɗa kansu. Ka fahimci abin da nake nufi? Ba mu siyasa mu ba rabe raben kai, muna yin abu tsakanin mu da Allah.
Alhaji Sani Yalo kenan, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Fagge.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin Nasir Salisu Jango wanda yake shirya jagoran wannan shiri da kuma shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da sauran abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da Zulaihat Yusuf Aji, sai Umma Suleiman Sagagi da take ƙoƙarin sada mu da ni Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.